Wasu manyan shugabannin jam'iyyar PDP sun gana da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a Abuja. Ganawar ta mayar da hankali ne kan halin da jam'iyyar ke ciki da kuma shirye-shiryenta na gaba. Shugaban ɓangaren jam'iyyar, Tanimu Turaki, ya ce sun kai ziyara ne domin neman shawarar Jonathan. Ya ce sun kuma tattauna hanyoyin da za su ƙarfafa haɗin kan jam'iyyar. A cewar Tanimu Turaki, Goodluck Jonathan ya tabbatar da cewa har yanzu cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne. Ya ce zai ci gaba da ba da gudunmawa da goyon baya. Jonathan ya bayyana cewa PDP ta ba shi dama sosai a rayuwarsa. Saboda haka ya ce yana da alhakin taimakawa wajen bunƙasa jam'iyyar. Rahotanni sun ce ganawar ta zo ne a daidai lokacin da PDP ke ƙoƙarin sasanta rikice-rikicen cikin gida. Jam'iyyar na kuma ƙoƙarin sake haɗa kan mambobinta. Ana sa ran irin waɗannan tattaunawar za su taimaka wajen ƙarfafa jam'iyyar. Rahotanni daga jihar Zamfara na bayyana cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu, wato Honorable Nura Bungudu. Majiyoyi sun ce lamarin ya faru ne yayin da shugaban ƙaramar hukumar ke tafiya, inda maharan suka tare shi suka yi awon gaba da shi zuwa wani wuri da ba a sani ba. Har yanzu har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, jami'an tsaro ba su fitar da cikakken bayani kan yadda lamarin ya faru ba. Haka kuma ba a tabbatar da ko masu garkuwa da mutanen sun yi ƙoƙarin kiran hukumomi ko kuma iyalansa ba. Hukumar tsaro na ci gaba da gudanar da bincike domin gano inda aka kai shugaban ƙaramar hukumar, ana kuma ƙoƙarin gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Ana sa ran jami'an tsaro za su ƙara himma wajen tabbatar da tsaron al'umma, haka kuma ana fatan za a samu nasarar ceto shugaban ƙaramar hukumar cikin ƙoshin lafiya. Rundunar Sojojin Najeriya ta ce ta kama wasu mutane biyar da ake zargi da hannu a ayyukan garkuwa da mutane. An kama mutanen ne a yayin wani samame da jami'an tsaro suka gudanar a wani ɓangare na ƙasar. Bayanai sun nuna cewa an gudanar da aikin ne bisa bayanan sirri da aka samu. Sojojin sun ce sun ƙwato wasu makamai da wasu kayayyakin da ake zargi suna da alaƙa da ayyukan masu garkuwar. Rundunar ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin magance matsalar rashin tsaro. Ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da masu aikata laifuka. Hukumomi sun bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano sauran waɗanda ke da hannu a cikin waɗannan aika-aika. Sun ce za su gurfanar da duk wanda aka samu da laifi a gaban doka. Wannan na daga cikin matakan da ake ɗauka domin tabbatar da tsaro. Rundunar ta kuma yi kira ga jami'an da su taimaka wajen samar da bayanai da za su taimaka wa jami'an tsaro. Ta ce haɗin kan jama'a da hukumomi yana da muhimmanci wajen magance matsalolin tsaro. Ana ci gaba da ɗaukar matakai domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yayin da Najeriya ke shirin gudanar da babban zaɓen shekarar 2027, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta sanar da cewa ta yi wa mutane 6,885,330 sabuwar rijistar katin zaɓe a faɗin ƙasar. Hukumar ta ce wannan matakin na daga cikin shirye-shiryen da ake yi domin tabbatar da cewa masu zaɓe sun samu damar shiga zaɓe mai zuwa. An ce rijistar ta gudana ne a wurare daban-daban a faɗin Najeriya. Hakan ya baiwa sabbin masu zaɓe damar mallakar katin zaɓe. Hukumar ta bayyana cewa ana ci gaba da shirye-shiryen tabbatar da sahihancin tsarin zaɓen. Hukumar INEC ta kuma bayyana cewa za a rufe rijistar katin zaɓen ne a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2026. Wannan ya biyo bayan ƙarin wa'adin makonni 2 da aka baiwa masu son yin rijistar. Hukumar ta buƙaci waɗanda ba su kammala rijistar ba su yi amfani da wannan damar.
Ta kuma jaddada muhimmancin katin zaɓe wajen shiga harkokin zaɓe a ƙasar. INEC ta ce za ta ci gaba da gudanar da ayyukan domin ganin an samu ingantaccen zaɓe a Najeriya. Ana sa ran masu zaɓe za su bi ƙa'idoji da hukumar ta shimfiɗa. An baiwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf lambar yabo a ƙasa da ƙasa kan jagoranci a fannin ilimi da bunƙasa karatu. An gudanar da lambar yabon ne a wani biki da aka gudanar a Station Hall da ke Birtaniya a London. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ne ya karɓi lambar yabon a madadin gwamna. Wannan ya nuna irin ƙoƙarin da ake dangantawa da gwamnan a fannin ilimi. An bayar da lambar yabon ne bisa la'akari da irin ƙoƙarin da Gwamna Abba Kabir Yusuf yake yi wajen sauya fasalin harkar ilimi a jihar Kano. Daga cikin abubuwan da aka yaba masa akwai ware kashi 30 cikin 100 na kasafin kuɗin jihar a fannin ilimi. Ana ganin wannan na daga cikin manyan kaso na da aka ware wa ilimi a Najeriya. A yayin jawabinsa na karɓar lambar yabon, Sarkin Kano ya yaba wa hangen nesan gwamna wajen inganta rayuwar al'umma ta hanyar ilimi. Ya ce gwamnati da al'umma da ƙungiyoyi suna da alhakin tabbatar da cewa kowanne yaro ya samu damar karatu mai inganci, ya kuma jaddada kula da yara masu ƙarancin dama. Duka-duka a ƙarshen takaitattun labaran kenan na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kafofinmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, TikTok da Instagram. Sunana Halima Musa Idris, Kano Live 24.